Yau za mu tattauna kuma za mu yi sharhi akan littafin da tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙaddamar a ranar 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, inda ya bar baya da ƙura kuma ya jawo cece-kuce a Najeriya har da ƙetare. Wanda hakan ya jawo ɗan tsohon shugaban ƙasa Sadiq Abacha ya yi martani a shafinsa na Facebook. To masu kallon mu, domin ƙarin haske kan wannan batun, bara mu je ga Barista Maimuna domin jin dalilin da ya sa littafin da tsohon shugaban ƙasa ya ƙaddamar ya bar baya da ƙura kuma ya jawo cece-kuce. Barista, gare ki.
To, assalamu alaikum. Ni a nawa tunanin, a dalilin da ya sa wannan littafi da tsohon shugaban ƙasa, wato Ibrahim Badamasi Babangida, ya ƙaddamar ya bar baya da ƙura shine, kin ga wannan June 12 ɗin ya faru shekara 30 kenan da ya wuce. Ba jiya da biyu ko? Ba ma jiya ya faru ba, ba yau ba. Kin gane? Kuma bayan June 12 ɗin nan, bayan lokacin da June 12 ɗin ya faru, shi shugaban ƙasa ya fito ya yi wa ƙasa bayani dalilin da ya sa watan ya cancelling election ɗin June 12. Ya nuna akan akwai abubuwa da ba yi daidai ba, shi yasa for the interest of the nation ya yi cancelling ɗin zaɓen June 12. Kin ga ɗaya kenan. Kuma banda haka, subsequent interview, ana ta interview shekara da shekaru, duk lokacin da aka masa interview bai taɓa fitowa ya ce wa Najeriya ai June 12 election ɗin cancelling ɗin shi da ya yi bai abu daidai ba. Kin gane? Na uku kuma, yanzu da ya zo ya yi ƙaddamar da wannan littafin, da ya zo ya ɗauki accountability, ya ce eh, lallai lallai June 12 election ne free and fair, amma ya ɗauki accountability na cancelling ɗin shi. Ko ba haka ba, kamar ya yi abu ba daidai ba, yana neman kenan a yafe mai. Kin gane? Amma bai bashi a haka ba. In kin je cikin littafin, sai ya ce kuma ai ba shi bane da laifi. General Sani Abacha ne ya mai dole, har da cewa wai shi yana Katsina lokacin da aka yi cancelling wannan abu. To shine abin da bai yi wa 'yan arewa daɗi ba, saboda kin ga mamaci ne shi Janar Sani Abacha. Mu kuma a tradition ɗinmu na arewa, idan mutum ya mutu, ko da a ce ma abin gaskiya ne ko ba haka ba, a cika maganan abin da mutum ya yi mara kyau ba. Kin gane? Balle ma yanzu mutum ya mutu, ba zai taso ya zo ya yi defending kanshi ba, ya zo ya ce mu kaman a ce a lauyance kenan, ko ba haka ba, mutumin nan ya mutu, ba zai taso ya zo ya ce wannan magana da general ya faɗa gaskiya bane ko ba gaskiya Kin gane?
ba. Ƙarya ne.
Ko ƙarya ne. Kuma idan kika duba, mutane da yawa sun yi rubutu a kan shi saboda ba su ji daɗin abun ba, kuma sun mai da martani. Sun ce to me ya hana shi, watan shi Janar Babangida, faɗin wannan maganan na ɗaya tun kafin Abacha ya mutu, ko kuma bayan da lokacin da Abacha ya mutu, sai yanzu bayan shekaru kusan 32 a ce wai ya zo yana faɗa? Kuma kin gane, abin da ya ƙara ma 'yan arewa damuwa shine, me yasa sai lokacin da Bayarbe, kar ki manta lokacin da aka yi cancelling June 12, Tinubu shugaban ƙasa na yanzu yana cikin mutanen da suka tashi suka yi demonstration, suka ce ba su yadda ba. General Babangida ya kama Tinubu ya rufe. Ko ba gaskiya ba? To me yasa sai yau da Tinubu yana mulki, lokacin da Tinubu na NADECO kenan ko, yau da Tinubu yana mulki ne, Bayarbe na mulki, lokacin ne wai zaka zo ka ce ga abin da ya faru? Kin gane? Shi yasa mutane suka ji abin bai musu daɗi ba, ko ba gaskiya ba? Kuma ni a nawa tunanin, Janar Babangida babana ne, mutum ne wanda na ɗauka da mutunci da kima, ko ba haka ba? Amma mu a tradition ɗinmu na arewa, cikin nan da kika gan shi, wallahi ba don abinci aka yi shi ba. Akwai abubuwa da yawa da zai iya faruwa, ko ba haka ba? Especially in lokacin da ya faru ba san shi ba, to ya kamata a ce ka riƙe shi a cikinka, especially tun da abin nan da ya faru, wanda ka ce shi ya yi ba shi da rai. Kin gane? Ni nawa kenan, ko ba haka ba? Amma littafi littafi ne mai kyau. Alhamdulillah, ya yi launching littafinsa, ya faɗa mana labarin rayuwarsa, ko ba haka ba? Ina jin abu ne da mutane sun daɗe suna jira su ji.
To barista, mun ji naki batun akan wannan littafin da shugaban ƙasa ya ƙaddamar, bara kuma mu ji ra'ayin Malam Alamin dangane da wannan littafin.
To, jama'a barkanmu da dare. A gurguje dai, kamar yadda ita Barista Maimuna ta faɗa, wannan abubuwan da suka faru a makon nan da ya gabata Wato ba ma Najeriya kaɗai ba, za a iya cewa duniyar ce baki ɗaya Ta ɗauka ana ta cece kuce, saboda Najeriya tana da wani irin spotlight, tana da ana hasko Najeriya ko a duniyar wata ne don a gano me Najeriya ke ciki.
ta ɗauka.
To kuma rubuta littafi ga shugaba ba sabon abu ba ne. Da yawa manyan mutane da shugabanni sun rubuta irin abin da ake kira autobiography. Littafi ne za ka rubuta da kanka, ka faɗi tarihinka, domin ba wanda zai ba da labarinka sai kai. Duk yanda na zo yanzu na ce zan ba da labarin Khadija, ba zan iya ba.
Gaskiya ne.
Amma idan Khadija ta fito yau ta ce ranar fa da na zo Tozali, ga fa wanda na fara gamuwa da shi, sai da na ji gaba na faɗi, sai da kaza, wannan kin ga ke kika san me kika yi. To kuma irin rubuta autobiography irin wannan yana da muhimmanci. Yanzu alal misali irin ku haka da watakila ba za ku iya sanin Yau ba.
Ba ku san me ya faru ba.
To amma yanzu nan da shekaru da kin ɗaga sai ki ga kamar talabijin kike kallo.
Amma a su ba.
To yana da muhimmanci kuma yana da wayar da kai.
Kyau.
To da aka zo ƙaddamar da littafin, kusan shine taro mafi girma da aka yi, inda tsoffin shugabanni har da na ƙasashe suka zuzzo domin taya shi tsohon shugaban ƙasar mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida murna. Wasu ma ba wai muradin wai su zo don ƙaddamar, a'a, su zo su taya shi murna, tunda har ya samu da kansa. Ba kowa ke da irin wannan damar ba. Wani lokacin da ya fara sai ga kawai ko rai ya hali ko kuma ba zai iya ma yi ba. Wani ma lokacin da zai ƙoƙarin, to irin dai haka. To kai tsaye gaskiya lamarin ya tada ƙura, saboda da yawa mutane sai suka kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suke cewa ai na shiga ban ɗauka ba, bai fidda ɓarawo.
Haka ne.
Da an kawo mutum a ɗaki, ɓarawo ce, to wallahi ba abin da na ɗauka, to ba zai fidda ɓarawo.
Haka ne.
To wasu kuma suna Ta yawa, kuma an kawo mutum dumu dumu, to ya zai
Da tare aka yi. Shi ne kamar a ce accessory before or after the fact ko kuma an aider. Ko ba haka ba, you are there, however kake so ka kalle shi, you are part of the conspiracy.
Aha, to kin ga ta fuskar shari'a kenan. San lauyoyi sai sun riƙa ba da. So saboda haka yanda lamarin ya zo, abubuwa guda uku suka fita da mutane hankali. Na ɗaya, soke zaɓen 12 ga watan Yunin 1993, June 12, 1993, shine fita da mutane hankali. Na biyu, wani abin da aka yi jirwaye mai kamar wanka da shi tsohon shugaban ƙasa Janar Babangida ya yi cewa ai akwai ingiza mai kan turuwa da aka yi masa a lokacin, wanda wannan a dukkan ma'auni na mizani na yadda hankali zai ɗauka da shugabanci, to za a iya cewa is dead on arrival ta bakin su masu shari'a.
To.
So therefore
Shi yasa ko ina akwai shugaba, din ba zai a ce abu ya faru ba ba tare da sanin head ɗin ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
To kin ga mu yanzu a ce misali da Janar Sani Abacha marigayi, Allah ya gafarta masa, a ce yana zaune kusa da shi, ce kai jama'a, eh, kun ga lokacin fa, ku yi haƙuri.
Ga wanda ya yi.
Ba fa ni na soke ba, kun ga shi Ya gaya muku da baki.
Ga wanda ya soke.
To sai mutum ya ce a to waɗannan fa they mean business.
Kuma da ya soke a matsayin shi na shugaban ƙasa, Alamin, me matakin da ya ɗauka?
Misali. Yawwa, shine.
Tunda da su ba suka masa ku.
Ko
ba haka ba, aka yi investigation, ya ce aka yi investigation, aka sake investigation, aka sake investigation, aka samu su Vatsa sun masa ku, ko ba gaskiya ba? Sai ya yi me?
Sai ya sa hannu.
Sai ya sa hannu.
Ya yi endorsing.
Ya yi endorsing, aka yi executing ɗinsu kamar inda military law ya faɗa. Kin gane? To yanzu da shi Abacha ya cancelling, to shi me ya yi akai?
To wato kin ga duka waɗannan ma'aunai ne.
Wannan ma is a question mark. Menene ya yi akai?
Ma'aunai ne. Sannan akwai kuma masu tunani, masu ra'ayin cewa wai shin to wace hikima ce ga shi tsohon shugaban ƙasa da ya san zai wallafa littafinsa a daidai wannan lokaci har ya fito ya ce ba shi ya soke wannan zaɓe? Me hikima a ciki?
Shi ne.
Bayan shekaru 32.
Me zai canza?
Da biyu.
Yanzu alal misali an ce ba ni na ci zaɓe ba, ke kika ci zaɓe. Tun na primary ya kamata a naɗa ke head girl, secondary ke ce ya kamata ki, to amma ni na soke Na ba wata 'yar uwata.
In ka ba wata,
To yanzu kin gama secondary ko? Kin gama university ko?
Na gama.
To yanzu me amfanin gaya miki a maida ki secondary a baki?
Babu. Ba amfani.
Abin da nake nufi a nan.
Unless if akwai wani manufa dai, because will help.
Abin da nake nufi a nan, shi MKO Abiola ya rasu.
Abacha ya rasu.
Janar Sani Abacha ya rasu. Akwai su Chukwumerije.
Wa'insu ma da yawa da suke duk sun rasu.
Duk waɗanda suka yi fafutuka, shi kansa, kamar yadda barista ta faɗa, shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin yana cikin ƙungiyar 'yan taratsin NADECO. Su suka riƙa ƙona taya, ba ma yi, ba ma yi, Kuma su suka yi ƙofar rago, aka yi abubuwan da babu daɗi har Najeriya ta so ta dare.
Ba mu yadda ba. Haka ne. Haka ne.
Wanda har sai da tsoffin shugabanni da jajirtattu irin su Janar Yakubu Gowon suka tashi kai tsaye suka tsaya.
Suka tsaya, gaskiya.
A lokacin har su Janar Hassan Katsina before ya rasu, duk suka ce wannan abun a daina, a bashi, saboda an ga abin da ya faru a yaƙin basasa.
Aka yi
To yanzu duk wannan an ci an cinye, yanzu gashi an dawo da shi.
Shine.
Me hikimar dawo da shi a yanzu? Shine 'yan Najeriya ke magana. To akwai wanda kuma suka fito suka ce ba laifi. Kamar misali, akwai fitaccen ɗan jarida, Mr. Tony Iredia. Kowa ya san shi, veteran broadcaster ne, ya riƙe mukamai manya da yawa tun daga NTA, ya yi Nigerian Orientation Agency, ya yi abubuwa, ya zama gogarma a aikin jarida. Shi ma da kansa ya wallafa, ya ce abin da Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi da neman afuwa ba laifi ba ne. Ya kakkawo hujjojinsa. Haka shi ma dogarin marigayi Janar Sani Abacha, wato Major Hamza Al-Mustapha, shi ma ya fito ya kare mai gidansa, ya kakkawo. Akwai da yawa ciki, kamar yadda kuka faɗa ko a gabatarwanki, akwai 'ya'yan Janar Sani Abacha marigayi. To 'ya'yansa sun fito sun yi, har ma jikokinsa, don ina tunawa akwai wani Ra'is, jikansa ne.
Ra'is jikansa ne, haka ne.
To Ya fito shi ma ya ce to ai faɗan wannan magana ma ai tsoro ne, ai matsoraci ne misali. To a iya cewa maybe wasan kaka da jika suke yi. To amma dai me a cikin maganarsa? Cewar to ai wanda kake cewa yayi kaza yayi kaza, to kai matsoraci ne domin shi ya tsaya maka a time ɗin da kai ake neman rayuwarka.
Baya nan.
Irin waɗannan maganganu. To ala ayi halin dai, wannan zance ya tada jijiyar wuya kuma ya tada cece kuce a Najeriya. Akwai kuma waɗanda suke da ra'ayi, kamar yadda na gaya miki a farko, ra'ayinsu shine waɗannan kalamai da shi tsohon shugaban ƙasa ya faɗa daidai ne, saboda ko ba komai a yafe ma juna.
Ya fito ya wanke kanshi.
Ya wanke kansa. To illa iyaka ya rage ga su waɗanda abin ya shafa a tashin farko. Misali, kamar da a ce shi Alhaji Moshood Abiola yana raye, sai a ce to zo Me za ka yi?
kai ka zo ka faɗi naka.
Ba dai za a ce to an naɗa shi, kai Bola mutum koma gefe guda, ga wanda ya ci zaɓe a bashi, ba zai yiwu ba ko? To sai a ce to me za a yi mashi? To tun da duk ba sa nan, sai dai 'ya'ya da jikoki suka rage. To su kuma a nan aka samu waɗanda suke ziga su cewa to yanzu a je a kamo Janar Sani, Janar Badamasi Babangida ya facing shari'a, saboda a wannan sakamakon mutane da yawa sun rasu, an yi asarar rayuka da dukiyoyi, wasu an zalunce su, wasu an yi kaza, an yi kaza. To duka a zo a yi. To kin ga irin dalilin da yasa wasu ke tunanin bai ma kamata a ce maganar ma ta fito ba.
wannan maganar
Baya ga wannan maganar, akwai zancen abokin shi, kamar yadda barista ta faɗi, Janar Mamman Vatsa, da aka yi batun juyin mulki, kuma kowa ya san su tare, tare suka taso.
Tare suka yi secondary, tare suka yi Shi kanshi ya bada labari, ya ce tun secondary sukan ɗauki rigan wani na ɗaukan, in an suka tashi ma da safe, duk shirt ɗin da hannunka ya sa ya ɗauka shi ne za ka ɗauka, ko ba gaskiya ba?
suka shiga komai tare.
Ya ce kuma abin ya mai baƙin ciki saboda kaman watan shi Batsa masa ku da ya yi betraying ɗin shi. Kuma abin da ya bari ya faru, watan executing ɗin Batsa a lokacin, ya bi doka ne. Doka dama kai ɗan military ka sani, in har kai ku to shari'an kisa ne, ko ba gaskiya ba? A nan yadda ya explanation ɗin a cikin littafin, in kika duba, Explanation din shi is viable saboda gaskiya ne, in kai coup dama hukuncin kisa ne. Kai lokacin da kai signing ka zama military a Najeriya ko a wani ƙasa a duniya, ka san idan an kama ka da coup kisa ne. Ya ce kuma gashi ya ji baƙin cikin sa hannu da ya yi akan wannan kashe shi Vatsa, tunda Vatsa abokin shi ne tun suna yara. Although a cikin maganganun da ya faɗa ya ce Vatsa na jin kishinsa tun suna yara, akwai irin kishi tsakanin idan wannan ya samu, kamar in shi ya samu position, tun da ya fi kamar Vatsan ɗaukaka, Vatsan a yakan nuna rashin jin daɗinsa na gefe guda, amma bai taɓa tunanin zai kai da har ga wannan ya masa irin wannan abu har a samu hannu.
Akwai irin kamar sako da sako. A gefe guda. Yi irin wannan
Kuma daman coup inda za a yi, inda a ce ya yi succeeding, bloody coup ne, wai sun harbe jirgin shugaban ƙasa ma za a yi a sama. To.
To saboda haka kin ga banda wannan, akwai kuma zancen nan da ya daɗe yana tada kura na kisan babban ɗan jarida Dele Giwa. To shi ma kin ga a cikin littafin kusan kamar shi Janar Babangida ya fito ya nuna cewa ba shi da hannu. To irin waɗannan abubuwa, littafi ne da ya zama controversial littafi.
Saboda ya fi fito da abubuwa da aka manta da su, Da aka manta abubuwa da aka manta, da aka ci gaba aka manta sun ma faru, ko ba haka ba?
Ya fito da abubuwa bambara.
Although June 12 ba manta ba, amma dai ya wuce, ko ba haka ba? Kaman ka mai da agogon baya, agogo baya kenan. Yanzu kin ga an yi ca akan magana, yar Abiola ma ta fito ta yi magana, ko ba gaskiya ba?
Yanzu ya dawo kamar wani fresh wind haka, kamar sabon abu da aka yi, wani something da ya riga ya wuce, wani abu kawai ya kamata a
Kamar wani fresh kamar fresh wind.
Ai kamar mutum na da gyambo ne a zo a barbaɗa masa gishiri a kai.
birne su, a bar su.
Ai nan sai ya ji ba daɗi.
To shine.
So saboda haka wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da suka tada hankali ko kuma suka tada ra'ayoyi a Najeriya da ma ƙasashen duniya.
Najeriya da Kwarai da gaske.
To masu kallon mu, a gurguje dai, duk da dai lokaci na hararan mu, barista, ɗaya daga cikin muradin ƙaddamar da wannan littafin shine tara kuɗi don gina katafaren ɗakin karatu. A ganin ki menene amfanin gina wannan library, wato ɗakin karatu, a zamanance?
Gaskiya a zamanance, in kika ce zamanance, kina maganin zamani wato na yanzu. Yanzu muna digital era ne, kin gane?
21st century.
Yawa, 21st century. Ko da yake ɗakin karatu zai iya kasancewa digital library, zai iya kasancewa manual library. A dai yanda muke yanzu, ni dai ina ganin generation ɗin da suke karatu yanzu ba sa buƙatan manual library books a wannan, because kowa ya koma online. Yanzu newspaper ma in ya shiga kasuwa, very few people suke saya. Kin gane?
Da wuya ake selling.
Da wuya ake selling saboda komai is online. So littattafai ma za ka iya zuwa su Amazon, su ina ina ina, ka siya littafi ka kalla. So idan digital library ne, abu ne mai kyau. Ni dai in ni ne, zan yi digital library by the side and innovation and technological innovation and research, maybe an AI center, because yanzu lokaci ne watan na AI, kin gane? Kuma Najeriya yanzu, arewa ma especially, na arewacin Najeriya, muna cikin halin kaka, kin gane? Education, ko ba haka ba, yana needing attention, ko ba haka ba? Ya kamata ya zama shi education is ya zama one of the most fundamental abu da hankalinmu ya koma a kai so that a samu ci gaba. Ɗakin karatu abu ne mai kyau, amma a zamanance, ko ba haka ba, ba zai amfani mutane kamar inda a ce digital aka yi shi ko kuma innovation center aka yi shi, technological center, because yanzu kowane duniya kika je ki, kowane ƙasa tana trying ne ta ƙara bunƙasa technology inta da innovation ɗinta da abubuwa kamar su AI and what have you, kin gane? Yawwa.
To Malam Ciroma, kai menene naka view akan wannan library?
To, kamar yadda ai magana ta ƙare a zancen da barista ta yi, dama abin da ake buƙata shine a samar da inda za a riƙa zuwa, cibiya haka, inda mutum zai iya zuwa yana ɗan research, bincike da nazari. To kuma in muka duba lallai kamar yadda ta faɗa, yanzu ana digital era, ana cikin zamani na kimiyya da fasaha. To shi ya sanya reading culture, karatu yanzu ya ma zama tsohon yayi.
Na littafi. Ko a
To amma yana da muhimmanci fa karatu.
'Cause ko novel ma za ka karanta akwai online.
Domin duk wani wanda yanzu kika ji shi a duniya, to bai zama ba sai da ya zama ɗalibin karatu.
Kwarai da gaske.
Sai da ya zama zai buɗa karatu. Na san lokacin nan za a aike mu je mu sayi Jarida mu kawo gida, mu ga mahaifinmu ya buɗe, mu ta mamaki daga bango zuwa bango su wuni su. To haka yayi mu haka ko. To waɗanda duk suka kai irin wannan su ne kuma ake jin su a duniya. To ashe kenan yana da kyau. To sai dai kuma wannan tara kuɗin da aka yi, musamman ba sai mun kira sunaye ba, amma waɗanda suka tattara kuɗi daga ciki akwai Kanawa waɗanda manyan masu kuɗi ne, akwai BUA, akwai Dangote. To a Kano akwai waɗanda suka fito da wasu ra'ayi cewa to mutane
A Kano ɗaya na ji sai da suka tara biliyan 11.
Yawa.
BUA biliyan 5, Dangote biliyan 8, ya mafi kenan ko?
BUAn biliyan 8 ko?
A Dangote biliyan 8, BUA biliyan 5.
Yawa, to.
An ce shi har ya ma ba da kuɗin.
Ya ba da kuɗi. To wannan abin da suke magana shine akwai ƙananan hukumomi 44 a cikin jihar Kano, wanda waɗannan ƙananan hukumomi akwai inda aka je in ma kika ga ruwan da suke sha kamar ruwan kamuni za a ɗebo a cikin gulbi, sai an jira ya kwanta sannan. Suka ce to wannan kuɗin maimakon a ƙara mai ƙarfi ƙarfi, me zai hana a dawo gida? An ce sai gida ya ƙoshi sannan. To irin waɗannan kowa na da ra'ayinsa. Sai dai kuma in aka duba irin jajircewa irin na tsoffin shugabanni, musamman Janar Ibrahim Badamasi Babangida, irin rawan da ya taka a gidan soja da Najeriya da irin abubuwan da ya na wajen tabbatar da zaman lafiya da yaƙin basasa ma hatta da abubuwan nan, to irinsu komi aka koda tara Najeriya gabaki ɗaya a ce kowa ya kawo miliyan 1 a Najeriya, to ba a ma biya su ba, akwai su da yawa. To saboda haka ma iya cewa lamarin ya zo daidai. Muna fatan idan aka gina wannan cibiya ta karatu, ta ɗakin karatu, ya zama cibiya ce mai zaman kanta, cibiya ce da za a je a ga akwai abin da ake kira e-books. Kamar yadda ta faɗa, Amazon yanzu mutum zai subscribe ne, kana da ebook za ka karanta.
digital library.
To ya zama littattafan an mai da su e-books, saboda me? Najeriya nan muna buƙatar mu san me ke faruwa ma a cikinta. To irin wannan is fantastic. Muna fatan dai watakil idan aka yi ya zama
digital.
Digital kuma ya zama izina ga waɗanda ma za su taso a baya, su ma su encouraging irin waɗannan abubuwa.
Kuma expanding ɗin shi ya zama ne innovation center because muna needing innovation.
Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu dangane da littafin da tsohon shugaban ƙasa wato Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙaddamar a ranar 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2025.